Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ajiye kofin ke da wuya Bilkisu ta juyo tana tafiya tana faɗin, "Wai maganin menene wannan kake sha kullum?" Murmushi Aliyu ya yi mata tare da tambayarta, "Me yasa kike son ki sani?" Sai da Aliyun ya gida sannan ya bata amsa da faɗin, "Ina ruwanki?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 88. Batare Bilkisu ta yi saboda maganar da Aliyu ya faɗa mata. Aliyu ya ɗago daga kwancen daga danna wayar da yake yi, ya dubi Bilkisu tare da faɗin, "Kalli yadda kika sha kyau, ba wai dan ni ba, dan kawai zaki je gida." Waro idanunta Bilkisu ta yi tare da faɗin, "Ayya yayi Ali, bana kwalliya fa kenan." Ya ce wani abu kamar haka. "Kana nufin bana kwalliya kenan yayi Ali?" A maraidaice Bilkisu ta yi maganar. Hakan ne ya sanya Aliyu miƙewa zaune sosai ya ja Bilkisun zuwa jikinsa. Ita ko Bilkisun da gayya sai ta faɗa jikin nasa ga baki ɗayanta. Wani ɗan ƙaramin ƙara Aliyu ya saki tare da ture ta gefe guda yana faɗin, "Kullum ƙara nauyi kike yi." Murmushi kawai Bilkisu ta yi ba tare da ta ce wa Aliyun komai ba. Aliyu ya dube ta tare da faɗin, "Me za ki kai wa mama?" Juyawa ta yi da sauri ta kalli Aliyu ta ce masa, "Me zan kai musu kuwa bayan komai suna da shi?" Iya gaskiyarta take faɗin maganar, babu maganar wasa a tattare da kan fuskarta. Taɓe baki Aliyu ya ce mata, "Haka za ki je mata hannu biyu? To ko Samira da take kusa da gidan ba ta shiga gidan hannu biyu, barantana ke da kika daɗe baki je ba." Juyawa ta da sauri ta ci gaba da kallonsa tana mamakin abin da ya faɗa, jin ya ambaci sunan Samira. Tana mamakin yadda Samira ta canza a 'yan waɗannan kwanakin, musamman ma idan suna waya da mama da takan yawan gaya mata abubuwan da Samira ta yi. Kamar Nartu wani lokaci idan ta kira ta a waya sai ta ce mata a lokacin ina gidan Anti Samira ko kuma muna wani abu kaza da Samira, ko kuma ta ce mata Anti Samira ce ta kawo mana kaza. Haka kuma wani lokutan mama tana yawan yin magana akan Samira, al'amarin na matuƙar ba ta mamaki. Duk da dai Bilkisun bata tambaya ba, amma Samirar ta yi matuƙar canjawa, irin canjin nan na bakatatan wanda ba a zato babu tsammani. Allah dai ya sa Samiran ba kwantan ɓauna ta yi musu ba, abinda Bilkisu ta faɗa kenan a cikin zuciyarta. Miƙewar da Aliyu ya yi tsaye ne ya sanya ta ta dawo daga cikin duniyar tunanin da ta shiga. "Kin shirya?" Aliyu ya tambaye ta a daidai lokacin da yake gyara maɓallin rigarsa na wuya. Da kai ta gyaɗa masa alamin e, da haka ta ba shi amsa. Miƙewa suka yi suka fita. Aliyu yana gaba, Bilkisu tana biye da shi a baya. Shi wajen motarsa ya nufa, ita kuwa ta shiga ɗakinta domin ɗauko mayafinta. Dogon hijabi ta ɗauko ta sanya fari har ƙasa, sannan ta ɗauko farin takalmi da kuma farar jakarta ta hannu. Bayan ta ƙara goge su ta sanya, sai da ta rufe ko'ina haɗe da kashe duk wasu kayan wuta na cikin gidan sannan ta fito daga cikin gidan. A bakin ƙofar gate ɗin ta same shi daga waje. Wannan dalilin ne sanya sai da ta tsaya ta rufe gate ɗin sannan ta nufi inda ya ajiye motar tasa. Sai da ta daidaita a cikin motar sannan ya sulala motar tasa ya zuwa kan hanyar da za ta fitar da su daga unguwar. Kai tsaye wani babban supermarket ya nufa da su yayin da ya je sai mata manyan sabulai da omo da kuma turarurruka masu ƙamshi. Daɗin daɗawa tare da kayan shayi masu yawan gaske ya sai mata. A daidai ƙofar gidan mama ya ajiye motar tasa tare da faɗin, "In kin shiga ki gaishe ta." "Kai ba za ka shiga ba?" Kai ya gyaɗa mata alamar e, domin har yanzu muskilancin nan na Aliyu na nan, idan bai so ba, ba akan komai yake yawan yin magana ba. Ɗan langabar da kai Bilkisu ta yi tare da faɗin, "Me yasa yaya Ali?" Sai ya nuna mata cikin da yake jikinta. Ta ɗan murmusa tare da faɗin, "Kunya kake ji wai?" Aliyu ya jijjiga mata kai alamar e. Ita ma sai ta ji tamkar kunyar ta kama ta, kamar akwai kunya fa.
Ta faɗa a hankali yayin da take kallon ƙofar shiga gidan nasu. "Zan makara gurin aiki fa," ya faɗa mata. A lokacin ne ta yunƙura haɗe da buɗe ƙofar motar ta fito daga cikin motar. Aliyu ne ya sauke mata dukkanin tsarabar da ya mata. Bayan haka kuma ya mayar da motar ya rufe, ya juya kan motar tasa bayan ya gaya mata cewa ƙarfe 5 na yamma zai dawo ya ɗauke ta ya mayar da ita gida.
Zuwa garina, domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata a duniya.
A lokacin da Bilkisu ta shiga gidan, Hajiya Kaka ce tsaye, hannunta riƙe da abin goge yana. Ganin shigowar Bilkisu ne sanya ta ta dakata daga abin da take yi. Baki Hajiya Kaka ta buɗe tana kallon Bilkisu tare da faɗin, "Wace wannan kuma?" Ita kuwa Bilkisu ta wangale baki tana ta famar dariya yayin da Hajiya Kaka ta ci gaba da binta da kallo na rashin fahimtar wace ce wannan. Daga can kicin Natu ta taso da gudu tana faɗin, "Oyoyo, oyoyo." Cikin muryar ihun da take yi ne ta ce, "Hajiya, yayar mu ce fa." Hajiya Kaka da ta tsaya tana kallon Natu yadda ta makale Bilkisu ta sake tambaya cike da alamun rashin sani, "Wace kuma yayar mu?" Bilkisu ta ƙwace jikinta daga hannun Natu ta nufi Hajiya Kaka tana faɗin, "Hajiya, ni ce fa, baki gane ni ba ne?" Hajiya Kaka tana ƙara buɗe idanunta tana ware su a kan Bilkisu kafin daga bisani ta ce, "A a a a, uwa, wai ke ce kika zama keɓeɓiya haka? Yaushe kika yi wannan ƙibar haka? Me kike ci?" Hajiya Kaka ta tambayi Bilkisu. Ita dai Bilkisu dariya kawai take yi, a can ƙasa-ƙasa kuma cikin zuciyarta wani irin daɗi take ji domin yau rabanta da gidansu kusan kimanin wata 6 kenan. Kuma a tsawon kimanin wata 6n nan, sau biyu kawai Natu ta je mata, da lokacin da ta je ta kai mata saurayinta, sai kuma lokacin da take laulayi. Shi ma da ƙyar mama ta bar Natun ta kwana. Wani shekare kuma da Hajiya ta je ta ɗauko Natun suka taho. Dama ita kuma mama bata taɓa zuwa ba, dama dama ma inna mamar su Sef. Ita kam ta je sau ɗaya. Bilkisu tun bata saba da kaɗaici ba, sannan a hankali har ta saba. Bilkisu ta nufi mama wadda take tsaye a bakin ƙofar shiga falon. Tana kallon Bilkisun tana murmushi. Karan farko kenan da Bilkisun ta ga murmushinta a kan fuskarta wanda take yin sa cikin amincewa tun bayan da ta yi aure. Ita da kanta Bilkisun sai ta jo ta natsuwa da kwanciyar hankali ya ƙara ziyartar zuciyarta. Bilkisun ta shiga jikin mama sosai ta rungume ta, sai ta ji wani hawaye ya fito mata daga cikin idanunta masu zafi. Hawayen da bata san na menene ba, ita da kanta bata san dalilin fitar hawayen ba. Da ƙyar mama ta ɓamɓare ta daga jikinta sannan ta kama hannunta suka shiga ya zuwa cikin falo. Kan kujera mama ta zaunar da ita cike da kulawa take tambayar ta, "To me kuma abin kuka?" Ta sanya hannu ta fara ɗauke hawayen da yake fitowa daga cikin idanun nata. Cikin salon son ta tsere mata da kukan nata, mama ta fara tambayar ta abubuwa kala daban-daban. Tun ba ta son amsawa har ma bata san sanda ta sake ta fara amsa mata tambayar ba.
Ta bar ni babu dama.
Natu ce ta fara shigo da kayayyakin da Aliyu ya siya har ta kwashe kayan baki ɗayansu yayin da mama ta shiga faɗa wai kayan sun yi yawa. Me yasa Aliyu zai kashe kuɗi haka kamar wadda take aure a wani jiha? Bayan shi kuma Aliyun kullum suna ganin sa. Bin kayan Bilkisu ta yi da kallo sannan ta ce, "Ni ma sai da na ce masa ya bar su, ya ce wai bai kamata na zo hannuna babu komai ba. Wannan karan kam ya yi hankali," Hajiya Kaka ta faɗa a daidai lokacin da take shigowa cikin falon sosai. Kafaɗar Bilkisu ta dafa tana faɗin, "Masha Allah, tabarakallah, maƙi gani ya kau da idansa. Duk wanda ya kalle ki uwa a yanzu ya san kina jin daɗi. Na ji daɗin raba muku gidan nan da aka yi." Duk da cewa ita ma tsigai tsilar yanzu tana da kirki, ta fara gyara halinta. Murmushi kawai Bilkisu ta yi, ita kuwa mama da ita da Natu suka yi shiru, duk da cewa a yanzu gaskiya har ga Allah har a cikin zuciyarsu ba sa so su ji ana taɓa Samira, musamman ma akan laifukan da ta aikata na baya. Hajiya Kaka kuwa ta iya wannan, kai tsaye take gobawa Samira magana, sai dai su mama kunya ta kama su. Taɓe baki Hajiya Kaka ta yi jin babu wanda ya tanka mata a cikin maganar da ta yi kafin ta ja wani siririn tsaki tare da faɗin, "Na taɓa babbar masoyiyarsu." Hajiya Kaka ta ce, "Kin gansu nan ba sa so su ji an taɓa waccan 'yar tsigai tsila ɗin. Binta kuwa da da hali ma da korata za ta yi daga gidan nan saboda waccan mai sunan kwana. Dan dai kawai bayan da ta iya ne, nan ɗin gidan ɗana ne." "Hajiya, ke matsalar ki kenan, idan kina guri ɓata shi kike," cewar Natu. Da faɗin gaskiya ba, Hajiya ta yi saurin tarar Natu haɗe da bata amsa.
Hajiya, ga tsaraba nan a raba, mama ta yi saurin katse su daga maganar da suke yi. Ga kaɗan daga cikin shirin da za mu riƙa kawo muku domin nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne a kan shafinmu na YouTube, wato Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Masu amfani da manhajar Audiomack za ku iya sauraron mu a Saminu Algaita. Sunana Musahil, na kasance ni ne babba a gidanmu idan ka cire yayata mace ƙwaya ɗaya, wadda take aure a wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasarmu. Na tashi cikin maraici domin na yi rashin mahaifina tun ina da ƙananan shekaru. Mahaifina ya rasu ya bar ni tare da ƙannena maza guda biyu da kuma ƙanwata wadda take autarmu, ita ce mace ƙwaya ɗaya. Hakan ne ya tilasta min zagewa wajen nema. A kodayaushe cikin faɗi tashi nake, har na faɗa harkar koyon gyaran mota yayin da na fara gyara a wani gareji.
Abokina, wannan yaron naka yana da ƙwazon aiki.
Tabbas, ina matuƙar jin daɗin zama da shi. Ga shi da ƙwazon aiki kuma ga shi da riƙon amana, yana da matuƙar basira. Kullum haka nake zuwa in je in dawo. Ƙaramar ƙanwata mai suna Asma ita ce 'yar autarmu. Ba ni da buri har kullum shine na ga na faranta mata tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta. Kasancewar mahaifinmu ya rasu ya bar mu tare da 'yan uwana waɗanda muke uba ɗaya, wanda ake kira 'yan uba kenan a Hausance. Kullum mahaifiyata tana yi min addu'a duk safiya idan zan fita, haka kuma in na dawo. Dukkanin abin da na lalubo na zo da shi, mahaifiyata na karɓa ta sanya albarka. Ita da kanta a kullum tana nan cikin fafutukar ta ga ta rufa mana asiri.
Sunana Asma, na kasance ni marainiya ce. Tun ina da ƙananun shekaru, mahaifina ya rasu. Duk da kasancewa ta auta, sai dai maraici bai yi tasiri a gare ni ba. Kasancewa ina da yayi maza guda uku masu zuciya tun suna da ƙarancin shekaru suke faɗi tashi a kaina ni da mahaifiyarmu.
Asma ita ce ƙaramar ƙanwata wadda ta zama burina kuma ita ce ta zamanto farin cikina, wadda ƙarshe ita ce ta zamanto damuwata a cikin rayuwata. Idan ka cire mahaifiyarmu, babu wanda nake son farantawa sama da Asma. Kasancewar wannan goyon baya da nake bata ya sanya Asma ta kasance min wani tsananin ciwon kai.
To jama'a, duka duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu a kan YouTube, wato Algaita Media TV, ko kuma tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel a kan YouTube. Za kuma ku iya karanta rubutattun littattafanmu a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na